Gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Akwai wani yaro mai suna Isa. Allah sarki Isa. Isa ya kasance maraya, bai da cin yau balantana ma na gobe. Isa ya kasance shi kaɗai yake yin rayuwarsa, don haka a gefen gari yake a zaune. Kullum da safe Isa sai ya ɗauki talla domin ya je ya siyar don ya samu abin da zai ci da kuma abin da zai kashe in ya je makaranta. Wata rana Isa ya dawo daga makaranta, yana jin yunwa sosai, gashi bai da komai. Ya cire kayan shi ya ɗauki talla, ya zaga ya zaga, ya duba ko'ina yana yin tallan shi, amma bai yi cinikin ko da ƙwandala ba. Ga yunwa ga ƙishirwa, don haka Isa ya ce babu yanda ya iya, sai dai in bara zai je ya jaraba ya gani. Haka ya ɗauki kwano ya dinga bi gida-gida yana ƙwanƙwasawa domin cewar ya samu abin da zai sa a bakin shi. Idan ya ƙwanƙwasa aka buɗe, da an gan shi sai a kyare shi, a hantare shi har a yi masa faɗa, a ce da Allah fice, mu ba mu da abin da za mu baka. Haka Isa ya dinga bi gida-gida yana yin wannan bara tasa, amma Isa bai samu ko da kaɗan ba. Hatta da ruwan sha Isa bai samu ba. Isa har ya haƙura, ya sadakar cewar haka zai zauna bai ci komai ba. Sai Isa ɗaga kan da zai yi, sai ya hango wani ƙaton gida a can gefensa. Isa ya garzaya cikin wannan ƙaton gida ya ƙwanƙwasa ƙofa. Ƙwanƙwasa ƙofar ke da wuya, sai ga wata zureriyar budurwa nan ta fito, mai suna Salamatu. Ya ce, Hajiya, don Allah a taimaka mun da ɗan abin da zan ci, ko da ma ruwan sha ne. Sai ta ce masa to, sai ta garzaya gida domin ta je ta samo masa ruwa ya sha. Hatta ɗebo ruwa a kofi za ta kawo masa, sai ta tuna cewar bai kamata ta fara bashi ruwa ba, kamata ya ta fara ɗauko masa abin da zai sa a cikinsa ko da na abinci ne. Da ta duba sai ta ɗauko nono, ta cika masa kofi sosai, sai ta zo ta kawo masa. Isa ya kalla, sai ya ce, ni da na ce ki kawo min ruwa? Sai ta ce, in yaro kai dai karɓi, na san kana buƙatar sa ne, amma dai sha. Da gudu Isa ya karɓi wannan kindirmon nonon, dandanan ya shanye shi, ya yi mata godiya, ya juya ya kama hanya ya tafi. A kwana a tashi bayan wasu shekaru, Isa ya girma ya zama saurayi, Salamatu kuma ta manyanta. Wata rana Salamatu sai ta kamu da rashin lafiya mai tsanani, aka ɗauke ta ranga-ranga zuwa asibiti. Ana zuwa asibiti sai wani likita ya zo, sai yake cewa a'a, kada a ajiye ta a ɗakin da ake ajiye kowa da kowa. Likitan ya jaddada musu da cewar a kai ta ɗaki na musamman, sannan kuma a ba ta kulawa ta musamman. Duk abin da take so a yi mata. Sai da Salamatu ta shafe wata 2 a cikin wannan asibiti. Shi kuma wannan likita duk bayan minti 30 awa ɗaya sai ya shigo ɗakin da Salamatu take ya duba lafiyarta, yana ba ta kulawa ta musamman. Washe garin da za a sallami Salamatu, ta tashi tun da sassafe ta zauna a kan gadonta tana ta faman sheƙa uban kuka. Sai ga wata likita ta zo ta zauna kusa da ita, take tambayar ta me ya faru. Ta ce wata na 2 a wannan ɗakin na musamman, ina zan samu kuɗin wannan gado da kuɗin magungunan da aka yi min? Ki duba ki gani, wannan ɗaki ne na musamman aka ajiye ni. Likitan ta ce kar ki damu hajiya, ai wani bawan Allah ya biya komai da komai, da kuɗin magunguna da dukkanin abin da za a nema a wannan asibiti, sannan kuma ya biya miki kuɗin magungunan da za ki ci gaba da amfani da su in kin koma gida. Hajiya ta ce wane ne wannan? Malamar asibitin ta ce Dr. Isa.
Kafin malamar asibitin ta rufe bakinta, sai ga Dr. Isa ya shigo. Ma'aikaciyar asibitin ta ce, "Hajiya, wannan shine Dr. Isa, shine wanda ya ɗau nauyin rashin lafiyarki a cikin wannan asibiti." Daga idon da za ta yi sai ta zuba masa ido, tana ta kallonsa, ita dai tana tunanin cewar kamar wannan ta san shi a wani waje. Isa ya ce, "Suna na Isa, karki damu hajiya, ba sai kin biya ko kwabanki ba a wannan asibitin, don kin riga kin biya da kofin kindirmo." Ta ce, "Kofin kindirmo kuma?" Ya ce, "I hajiya, ni ne wannan wanda na zo neman taimako, kika taimaka min da kofin kindirmo a lokacin da nake buƙata. Na gode hajiya." Nan take hajiya ta dinga godiya game da aikin alherin da ya mata. Kaga kenan saka alkhairi da alkhairi. Haka Isa ya yi a cikin wannan ƙarni, ya ɗauke ta ya mai da ita gida, kuma ya bata maƙudan kuɗi, ya ce wannan ta dinga kula da kanta. Sannan Isa ya ce, "Insha Allahu zan dinga zuwa akai-akai domin duba ki, domin ki samu cikakkiyar lafiya." To masu kallo da saurare, me kuka fuskanta a cikin wannan darasi? Ni dai na koyi darasi da dama a cikin wannan ƙayataccen littafi. Don kwa shine alkhairi baya zubewa ƙasa banza. Daga Aminu namu. Ku ci gaba da danna min subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun littattafai na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku biyo ni ta comment section domin jin.